Wani da ya taɓa zuwa ya same ni cikin irin gardawan nan ne, wato ba yake cewa yana son zai tambaye ni, amma zai haɗa da Allah ya faɗa masa gaskiya. Na ce insha Allah inda na sani zan faɗa masa. Sai ce abin da yake so da Allah in faɗa masa wani irin shiri nike da shi ko kuma wani nawaye mun. Sai wani irin shiri kuwa? Ni abin ya ɗaure mun kai yadda yake faɗin maganganun. Yake ta ka gani ina faɗa ma gaskiya ne, dan saboda duk wani sharri da ya kamata a yi maka mu mun yi maka, da ni da wani da wani da wani da wani, ya lissafa su. Duk wani sharri da kake ji ya kamata a yi wa ɗan adam da wani jifa irin ta gardawa ɗin da menene, ce to dole kana da wani abu a ƙasa wanda ya fi namu, don haka ni na da ko me na mallaka zan baka, ka bani irin wannan dan nima in tsare kai. Sai na ɗauko littafin al'azkar na Imamun Nawawi, sai na ta buɗe masa babuka, na ce kaga wannan, kaga wannan, kaga wannan, kaga wannan, kaga wannan. Ya ce wallahi shi bai tabba ba, waɗannan ne, akwai dai wani abu. Ka san wanda ya irin tasiri akan wannan tsafin shi, wai dan ka faɗa masa wai abu, wai ga wani azkar ka je ka yi ga kul huwallahu kada zan yi kul huwallahu, kula zai kawai kula uzu bi rabbil falaq da rabbin nas, wannan mata su tsofaffi da yara kowa ya iya. A shi da dole sai an faɗo wani abu mai wahala. To kaga wannan munanawa Allah zato kenan, ka ɗauka sai ka wahala sannan ya ansa maka. Wannan ya zo munanawa Allah zato kenan. Wani ba Allah ya taɓa zuwa wajen malam ɗaya daga cikin malamanmu na sunna na yake tambayar shi shi ma abubuwa da zai na dafa'i da kariya da hirzi. Kasa haka Bahaushe ke cewa dafa'i, kariya, hirzi, wace ce wace ce. Shi ma sai ya faɗa masa irin waɗannan azkar ya ce kai gaskiya bai yadda da wannan, ina ganin dai kawai dai shi dai malam kawai ya ha'ince shi yake faɗa masa dai akwai wani sirri malam yake faɗa masa. Sai yake faɗawa cewa ga fa yadda muke da wani mutum, ga abin da na faɗa masa yake yadda. Sai ce ah to ai kai kai abin nan sa ni turo mun shi idan ya zo wajena. Da ya sai turo masa shi wajen sa, sai kawo waɗansu ayoyi da shi ya tsaro su da wani adadi da za a faɗa, kuma ya ce ga ka'ida lokacin da za a karanta su tsakiyar dare, lokacin dare ya raba tsakiya, abin da ya wuce da abin da ya rage daidai wa daidai. Kaga daga nan aka fara wahala. Yaushe ne ƙarfe nawa?
An fara kenan.
Lokacin da daren ya raba tsakiya daidai, to sai kai alkafar irin tsayuwan mashin nan, hannunka yana abin nan, kafafunka suna sama, to sai ka karanta kaza 1111 kaza, kaga ba zai iya ba. Amma ya yadda wannan ita ce mai ci, kawai abin shine ba zai iya ba, nawa zai biya a yi masa. Kuma dama yan tsubba abin da suke so kenan, ba su faɗa ma abin da dama zaka ji zaka iya ba, za su faɗa abin da zaka ji da wahala, ka'ida sai dai ka biya a yi maka. Sai to shikenan za a duba a gani ko a sami, ko in na samu lokaci ko kuma cikin almajirai wanda zai yi. Shikenan a lokacin da za a yi ta sharɗanta wato ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza, sauransu. To tsakani da Allah, in dai mutum ya tsaya ma waɗannan azkar da manzon Allah ya shirye su, dan manzon Allah shi fi kowa jin tausayin mutane, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina rahufur rahim. In mutum ya tsaya a kansu ya lizince su yana yi, kuma da yana kyautata wa Allah zato, bai munana wa Allah zato ba, ko baya alfaharin cewa ai ni din ba dama ne dan haka ba ya sa ai mun kaza ba, a kawai komai ya fawwada shi game wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun. Ba wanda ya faɗi haka mai Allah ce fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya kare shi sharrin abin da suka kulla na makirci. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Wato ka karanta abun kyakkyawar karantawa a lafazin baki, kana hararo ma'anar a zuciyarka, kana sa rai Allah zai ansa maka, baka alfahari, baka cewa ai ni ba ai sai mun kaza ba, ai na fi ƙarfin kaza. A tsakaninka da Ubangiji ka tattare a fadar Ubangiji, ka tabbatar cewa shine zai baka kariya. To shikenan sai ga Ubangiji ta Allah ya ci gaba da taimakon ka, yana baka kariya. Ba wai dan dabarar ka ba, ba wai dan kimtsin ka ba, ba wanda ya kimtsa ka ba, ba gidan ku aka kimtsa ka ba. Duk wanda zai ce wa a gidansu an shirya shi, an kimtsa shi, an tsuma shi, an dumama shi, duk ƙarya ce. Wallahi tallahi makareta ne dukkan su. To idan kana da lizuntar wannan sai ga Ubangiji ta Allah na baka kariya ta inda baka tsammani. Da haka kullum kira da nake ga yan uwa musulmi maza da mata, wannan shi za mu lazunta. Wallahi zaka sha mamaki duk abin da ka ɗauka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, Ka yi shi da kyakkyawar zuciya, wallahi za ka tasirinsa a cikin rayuwa ba kankane ba. To wannan sai ƙara sa maka natsuwa da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda suka ɗauki wannan tsibbin sai kaga sun wulaƙanta tun a duniya. Duk ɗan tsibbu tun a duniya yake wulaƙanta kafin a je lahira. Na farko dai halittarsa ma sai ta canza, kaga yayi duhu. Haka kawai za ga mutum baya da annuri, haka kawai za ga mutum shi kaɗai yana yafice yafice haka, ba a nutsu za ka gan shi ka firgice haka ba nutsuwa. To yanzu tsufa kuma yana jin takaici dan zai riƙa hararo mai yayi a baya ko mai zai tara a gaba. To kaga masu mulki da suke yaudarar kansu, akwai jahilan masu mulki da muka ji waɗansu suna cewa wai Allah baya karɓan addu'a talakawa, ko Allah baya karɓan addu'ar musulman Najeriya. An yi ta alkanuta a Najeriya kar Amerika ta shiga Afghanistan, ta shiga. An yi ta yin alkanuta a Najeriya kar Amerika ta shiga Baghdad, ta shiga. Da haka su ba ruwansu da wannan addu'o'i da ake magana, kawai za a yi musu sihiri, a yi musu sihiri. Kaga waɗannan arna ne masu faɗin wannan magana. Wallahi tallahi arna ne, duk wanda yake faɗin wannan cikakken arne ne. Kaga wannan ya jahilci Ubangiji. Manzon Allah fa yi mafarki, mafarkin annabawa gaskiya ne, cewa zai shiga Makka, ya je kuma aka hana shi shiga, aka ce ba zai shiga ba, aka yi sulhu, aka ce sai dai ya koma gida. Ya dawo, Umar dan Khattab ke cewa ba akan gaskiya muke ba, suna kan ƙarya. Umar ce, manzo Allah ce ƙwarai da gaskiya, dan me za mu karɓi gaskanci? Shin ma ba kai mafarki ba ka ce za a shiga Makka? Ce sai na ce maka wannan shekarar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce za mu shiga, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqin ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Haka Allah ya ce. Yace kuma na yadda haka ne za mu shiga, amma ban ce maka dole sai wannan shekarar ba, kila sai shekara mai zuwa, kila sai ta suka koma kan hanyar koma Madina ba a shiga Makkan ba. Wannan rashin shigar sai Allah ya sa musu suna fatahi, inna fatahna laka fatahan mubina. Fatahi, saboda rashin shigar sai ta zama sanadiyar musulantar da dama daga cikin mutane. A madadin a shiga da yaƙi a karkashe waɗansu zama kafirai, sai aka dawo aka shiga cikin ruwan sanyi. Kafin lokacin kuma da adadi da dama sun musulunta. Yan adawa ma irin su Abu Sufyan sun zo sun musulunta a ranar. Manzo Allah ya shiga Makka mukarraman mu'azzazan, gumakan da yana kallon su ko halalan su ba zai iya yi ba kana cutar da shi. Yan sanda ke sa yana ture suna cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Dan haka idan an yi maka alqanut kaga bata kama ka ba shekara ta 2000, 2001, duk da ka zagi shari'a, kai rashin mutunci, kai rashin arziki, shekara ta 2003 ta zo duk kaga bata kama ka ba, kai dai ka jiru zuwa rafi. Wata rana ka je ka dawo tulun ba komai, wata rana ka je ka dawo tulun ya fashe. Ba haka ba ne ba? To amma sai mutum ya riƙa shakenci wai ai ya fi ƙarfin kaza. Wani ya faɗi wannan a Kano, gashi nan gurin kowa ya ga, ba a je ko ina ba ya ga tasirin sa. To kuma shikenan wani na shakenci a Abuja, wai shi ma ba an da ya isa ya masa addu'a ya saka kaza kaza kaza. Tana nan zaka gani. Da haka abin da ake fata, mana ya fara gani ko? Wallahi mutane suna kafirci ba su sani, suna kafirci ba su sani. Fatan da muke muku shine ku tuba daga wannan muggan aqidan naku. Malaman ku na bogi da suke dora ku akan ƙarya, duk ƙarya suke muku. Ɗan tsibbu ku duk ƙarya suke muku. Su ce za su dora ku akan mulki, za su yi kaza. Ƴan tsibbin ku mun sha faɗa, ba wanda suka tsana a duniya irin malaman gaskiya. Malaman gaskiya kuma yanzu karuwa suke ko raguwa suke? Karuwa suke. Gaskiyar ƙara fitowa suke. Ƴan tsibbin nan ba sai su hana ta fitowa ba. Irin wanda kuke zuwa ku ba su kwangilar addu'a a Kano, su yi muku addu'a wai su ne za su biya muku buƙata. Suna nan suna ganin Ahlus sunna a Kano ba yadda suka iya, Ahlus sunna suna ƙara yawa. Ba yadda suka iya a yi darasin hadisi, a yi tafsiri, a yi tauhidi, a yi komai, a yi da rana, a yi da daddare, a yi da lisha, a yi da walaha, ba wanda ya isa kuma ya hana. Kawai suna muku gariya. Naga ya kamata su fahimci wannan wallahi. Wannan maganar muna faɗa muku ne don ku gane ƙaryar malamanku. Wallahi tallahi ƙarya suke muku, ba su isa su kashe ko su raya ko su ƙulla ko su warware ko su ɗora ko su sauke wani ba. Muna da binciken da ya nuna mana duk malamin bid'a.